Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Gwamnatin tarayya ta fitar da jerin sunayen mutane 15 da ke ɗaukar nauyin 'yan bindiga a ƙasar. Hukumar tattara bayanan sirri kan harkokin kuɗi NFIU ce ta bayyana hakan ta cikin wani rahoto da ta fitar a ranar Talata. Hukumar ta ce waɗanda ake zargi sun haɗa da wasu mutane tara da kuma wasu kamfanonin canjin kuɗi a ƙasar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci Majalisar Dattawa da ta samar da wani ƙuduri da zai yi fasali a kan albashi da alawus ɗin ma'aikatan shari'a. Buƙatar shugaban na ƙunshe ta cikin wata wasiƙa da shugaban ya aikewa da majalisar, wadda shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya karanto a yayin zaman majalisar da ya gudana a ranar Laraba. Shugaba Tinubu ya ce gyara akan fasalin albashin ma'aikatan shari'a zai kawo sauyi a ɓangaren shari'a tare da inganta fannin. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka manoma biyu tare da jikkata wasu da dama a jihar Benue. 'Yan bindigar sun hallaka manoman ne a wani hari da suka kai ƙauyen Onife da ke cikin ƙaramar hukumar Otukpo ta jihar a ranar Talata, inda mazauna garin suka bayyana cewa ya zuwa yanzu suna ci gaba da neman wato manoman da suka ɓace. Gamayyar ƙungiyoyin masu kishin jihar Bauchi sun buƙaci shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da ya yi murabus daga kan muƙaminsa na shugabancin majalisar. Shugaban haɗakar ƙungiyar Umar Sa'idu Mai Gamoni ya bayyana hakan a yayin da ya jagoranci tawagar mambobin ƙungiyar zuwa sakatariyar 'yan jaridu da ke jihar. Ya ce murabus ɗin Akpabio hakan ne zai bayar da damar bincike akan zargin da ake yi masa na tushen naira tiriliyan 3. Tsohon ɗan majalisa a wato tsohon sanata a jihar Zamfara, Sanata Kabiru Marafa, ya bayyana ya ce hanya mafi sauƙi wajen kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a ƙasar ita ce yawaita addu'a da kuma haɗin kan 'yan ƙasar. Tsohon sanatan ya bayyana haka ne a ranar Talata, inda ya bayyana cewa addu'a ce kaɗai za ta kawo ƙarshen matsalolin da Najeriya ke fuskanta. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad nake cewa mu kasance lafiya.